Come. Zo. Go. Tafi. Come. Go.
Kwam. Zo. Go. Tafi. Buzu a kan raƙumi. Musa ya ga buzu. Kakama kuma ta gan shi.
Gaskiya gaba ilimi mai daɗi ga buzu kuma ga raƙumi.
A B C D E F G H I J K.
Ina alfahari da kai mijina. Ko gidan biki na je sai ka ji ana faɗin gataccen matar kallon mu. Kafin ma a nuna matan mai gari ni ake fara nunawa.
Ilimi hasken haske ne da duhu baya gusar da shi. Ilimi da sanin yadda za a gina shi ya yi wani abu gani. Wannan tsararren nunin talla mai fitar gani tsararre sabon shiri ne akan yakar jahilci nesa da kusa.
Wata rana sai ka ji an yi min ministan ilimi a can Abuja.
Mutanen da sun fika ilimi, kai ba Arabu ba, ba boko ba.
Babban kamfani na gabatar da shiri ginanne Express Media Arts Nigeria Limited suke gabatar muku da fitaccen sabon shiri mai shahara, Yaƙi da Jahilci.
To, ku ina takardun naku ne?
Ka je ka tambayi Honorable Makama.
Oh, ku ne mutanen da aka ɗauka ta hannun Honorable?
Mu ne mana.
Yaƙi da Jahilci.
Kun san ita siyasa kanta ba fa a yin ta sai da ilimi. Malamai ga ɗalibanku, ɗalibai ga malamanku.
Sannunku jahilai.
Ranka daɗe, kukan daɗi nake da murna.
Ƙara murna.
Yaƙi da Jahilci.
Da Allah me ma'anar da lakwai ɗin nan da ka faɗa?
In kana son wani abu kenan sai ka ce balakusi, shine ainihin turancin kenan.
Kallon mu me na kuka kuma?
Na ba tarihi a karkarar nan tamu. Ni ne mutum na farko da na fara riƙe biro da wannan littattafai.
Ka zama headmaster dai. Wawa, monitor ne kai.
Yaƙi da Jahilci.
Zane su.
Wannan dattijin da kake tsallakewa fa na gabanka.
Ni ba zan iya dukan baban Ramatu ba.
Eh?
Riki na ne.
To kuma shikenan sai ku dinga jibga 'ya'yan jama'a kuma a ce ba za a yi magana ba.
Babu mai fahimta kaman kallon mu.
Yanzu kamar misali ana karatu, ina so zan dan zagaya wani guri ko zan je wani guri. Yaya zan ce malam?
Sai ka ce Ciciritos Makatus.
Kai kai kai, sunan tsohon dan bal din Manchester ne Chicharito, ka juyo sunan ba haya ne. Mu da muke kallon bal a birni ma.
Kana wasa da wannan.
Wasu mutane ne suka yi ƙungiya suna zagina kuma suka sa yara suna ta yayyage fastocina.
Yaƙi da Jahilci. Babban shiri sabo mai tsari da farin jini. Yaƙi da Jahilci. Haruna Ma'azu shine ya ɗauki nauyin shirin Yaƙi da Jahilci. Jagoran shirin Yunusa Ma'azu. Yaƙi da Jahilci. Wanda ya shiryo muku sabon shiri akan ilimi, Usman Ma'azu. Yaƙi da Jahilci. Yasin Awwal shine ya bada umarninsa.
Jahili kawai kana zaune, kowa yana zuwa yana yaƙi da jahilci, kai ka zo ka zauna nan. Excellent man. A'a, to ayyaban shi kai. Haba Allah. Bush woman.
Ku gaya min ilimin da kuke gadara da shi har ku kira ni jahili.
Turanci da kuma haɗa kalmomi na yadda ake rubuta wasiƙa da karanta ta.
Za ku gaya min farillolin da suke cikin sallah ko guda nawa ne? Menene shika-shikan musulunci? Nawa ne annabawan Allah? Biyayyen halitta ina aka haife shi? Wane ne mahaifinsa? Wace ce mahaifiyarsa? Matansa guda nawa? Wace ya fara aura? Nawa ne suke masa takaba? ‘Ya'yansa nawa ne? Nawa ya koma ga Allah ya bari a duniya?
Ya, wanne ka sani daga ciki ne?
Ko ɗaya ba wata kashi.
Yaƙi da Jahilci.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren ƴata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Farmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawarina da kuma haƙƙina da ke kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko?
Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ki ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Kun rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin ka yaudare ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika. Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi yayi.
A kai da Allah.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadakin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe?
Nan ne, wace ce ke?
Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa na.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir I Tahir. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da zai auri gurguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Tun daga lokacin da na fara ganin ki, na ji ina son ki. Ba san me ne miki ba. Menene ba kya so a tare da ni? Ki kalli jikina ki ga me ba kya so. In cire shi.
Kalamanku duk iri ɗaya ne. Sai dai ka ɗara su da daɗin zance. Babu yadda hankali zai ɗauki wannan magana. Ina matsayin makauniya. Kana da ido, ka zo min da wannan zance.
Mayaudari. Auren ɗanɗane ke. Aurenmu da shi wata 3 kacal muka yi da shi ya sake.
Baka gane ni bane? Ni ce fa Haulat Ƙaura Asma'u.
Ni ko na san cewa ki kawar Asma'u ce.
Dukkaninsu haka suke, babu Allah a cikin ransu. Sai tafiya ta yi nisa suke bayyana halinsu. Zan iya rayuwa ko babu aure.
S. Fulani Productions returns with Da Ban Ganshi Ba. Series of problems, multiple troubles.
Kin ga dakata. Wai kana nufin duk kuɗin da aka kashe da hidimar da muka yi, duk akan ta muka yi?
Ni kuma ita ce zuciya.
Zuciyarka? To in ma ita ce ranka. In an zare za ka faɗi ka mutu sai ka rabu da ita.
Ko kina so in harzuka? Idan na harzuka, kin sa al'amarin na lalacewa zai gaba ɗaya.
To ka samun mata ido ko kuma ka je ka nemi sabuwar uwa domin ba ta yi ba.
Da Ban Ganshi Ba.
Duk idan da mai ja sai yayi
Gan shi ba.
Ni fa ban gane maka ba fa.
Kin manta ina aiki?
Ni kuwa na san kana aiki, amma dai albashinka bai isa ka dinga ka kawo wannan abu na kuɗi tsugu kuɗin nan ka kawo shi ba.
To sai kai sauri ka dawo dan ga mai mota yanzu da Allah sai faɗa yi. Wallahi mota ce aka ɗauke.
Eh? Mota ta aka sace?
She finds a man of her taste. Could it be another sweet life or the beginning of another trouble? Unravel the mystery in the movie Da Ban Gan Shi Ba.
Ai Allah ya sa da kunne na naji tana kuka, tana cewa ba ta san shi, ba ta san ganin sa.
Dan nawa? Ake wa'annan munanan kalaman? Zan maganinta. Wallahi tallahi sai ka sake ta, in baka sake ta ba zan tsine maka albarka.
Ƙarya kike.
Ka kiyaye kanka fa.
Maganar saki ma a nan kwata-kwata ai bata taso ba.
Executive Producer Salisu S. Fulani. Assistant Director Yakubu Inuwa AIK. Produced by Nazir Anhajia and directed by Ali Gumzak Sak.
Dama ban taɓa sanin ka ba, dama ban taɓa jin muryar ka ba, dama ban aure ka ba, da ban gan shi ba, da har yanzu ina rayuwa cikin 'yanci na.
Ke wai uban waye biki gani bane ni kika dame ni da baki gan shi ba, da baki gan shi ba.
Da Ban Gan Shi Ba.
Baya son ki, Hafsa yake so. Babu irin alkawarin da ban yi masa ba, cewar zan ba shi kuɗi kuma zan azurta.
Hafsat, idan mun tashi tafiya mu tafi masa da hoton Umma da hoton shi. Kin ga kuwa idan ya ga hotonta dole zai tambayi inda take. In ya tambaya in ya soke daga baya sai ki masa bayani.
Ina tsoron Allah ina.
Jijiyam hawa, jijiyam hawa, ye yaraye kirɗeke makko ko jongo ko aya maina ye moy wa alaika salam. Idan mai gidan nan dai mai gidana ne. Duk lokacin da zai yi baƙi yakan sanar da ni ya bar min sallahu shi yau baƙi za su zo gidan nan. Lalle lalle duk yanda za a yi bar su in bar su. To ni kan gaskiya bai faɗa min ba.
Kaga mai gadi.
Na'am.
Wannan yarinya sunanta Hafsa. Kuma yar mai gidan nan ce. Mun zo ne da wata buƙata da wata magana mata daban. Ya kamata ka batta ta je ta gan shi. In ya so ni in baka yi da ni ba ma zan zauna a nan in jira ta har ta fito.
Ka biyo ta hanyar ma da ba zan ƙara yadda da ku ba. Dan wannan maganar taka ka ƙirga ƙarya a rado. Ni dai da sani na da Alhaji, wallahi na tabbata bai taɓa yin aure ba ma bare ashe ya haihu ɗa. Wannan ƙarya kake gangariya. Amma ni abin shawara da zan baka ita ce, idan dai har kun san Alhaji, to ku buga masa waya. Idan na ji daga gare shi ya ce ku cigo, to hayan yadda. Amma dai yanzu kan wallahi ba inda za ku je. Yakka.
Amma za ka gane kowa ya wannan ko.
Wani Alhaji ne.
In ka ga in dai ya ga wannan ya san ko su waye.
Lallai kun san shi. To shikenan. Hailo. Hailo ko?
Yanzu da wani ido zan kalli matata Khadija? Da wace kalma zan yi amfani gurin lallashinta? Hafsa, ku ba ni shawara don Allah.
Abba, ga ka Allah maka arziki. Ka duba tarin dukiyoyinka. Ka duba tarin arzikin da Allah ya maka. Amma ka ban mu cikin wahala. Mahaifiyata tana can tana fama da lalura. Yau tsawon shekaranta 5 ba lafiya. Ba mai taimaka mana sai Allah. Sai kuma wannan bawan Allah idan ya je ya roro sai ya kawo mana kuɗin magani.
Da wace kalma zan yi amfani gurin lallashinta? Hafsa, ku ba ni shawara don Allah.
Har yanzu baka faɗa min laifin da mahaifiyata ta yi maka ba.
Allah kai ne Allah. Allah kai kai ni kuma kai ka san zuciyata ya Allah. Allah, ni dai ina yin wannan sana'a ne don babu yadda zan yi. Amma yaushe za a ce mutum ya fito tun safe gashi ana ƙoƙarin kiran sallan azahar baka wanke takalmi ko ɗaya ba. Kuma wai ma sai ka wanke takalmi ɗaya har biyar kafin ka samu ₦100 saboda Allah fa.
Wajen Allah Mansur, bari in tambaye ka, me yasa kullum hankalinka ke da mai bata ne? Kai ba za ka gode ma Allah ma da ya hore maka sana'a ba? Abin da nake so ka fahimta, wannan sana'a taka Allah ne sai hore maka ita, ka riƙa sa wadatar zuci sai Allah ya mata albarka. Amma ka zo ka kai ta complain.
Wai da Allah in tambaye ka mana Bala, ina gwara a wannan sana'ar? Ina gwara? Ai gwara ta kwaye.
Wani tambaye ka, kana sha mata ne? Kaga na farko dai bashi muke ɗaukowa, kai taka ba bashi, saya yanzu biya yanzu ne. Mu kuma bashi zan ɗauko sai na sayar, in na kai balas sai a ban wani. To ran nan da aka yi rashin sa'a na ɗauko ta jarkar manja ashe ta huje. Ko da gari Allah ya waye sun haɗa zumunci da ƙasa, ni kuma na haɗa zumunci da asara. To kaga wannan al'amari in ka tsaya ka duba gara ma shusha nan.
Ka san Allah, ba domin iyali da nake da shi a gida a jibge ba, wallahi jeji zan je in shiga gurin masu haƙan kusa. In zan shekara a cikin rami ba zan fito ba sai na yi arziki. Ka ji na ce Allah.
Kai ka ce ku rage?
Ha, to ba gwara kuregen ma yana cin abinci a cikin ramin.
To abu da ban dariya ana baro.
Ah, fa'ida. Kai na fito. Kai sakare na kana me aikin da kake? Kato ne bai fito da aikin mata ta fai waje da gudu, kana zaune kana kallon sa. Ke. Wani garji ne ya fito daga cikin ɗaki na ya fita da gudu yayi waje? Waye shi, me ya kawo shi gidana?
A ina?
A gidanku. Ke ba na lura baki da mutunci, waye ya shiga min ɗaki ya fito ya yi waje yanzu nan? Ina magana kina cewa mun da ina.
To, aikin gama ai ya riga ya gama. Saboda ko dai haƙuri na baka ba za ka haƙura.
Yana ka shigo ban ganka da leda ba. Kuma bayan ka san gidan nan ba abin da za a ci. Mai gida, magana nake maka. Na ga in wani ya bata maka rai a waje ai bai kamata ni ka zo ka kare a kaina ba. Dan Allah ina leda, ka duba abin da ke jikina mana. Wallahi yunwa nake ji. Ina ma magana. Mai gida.
Ka san abin da yake ɗaga min hankali ne? Abin da na gani ya faru a gidanka ya mutukar ɗaga min hankali. Dan wa billahi lazi kusan in ce maka saboda tunanin wannan al'amari a zaune na kwana. Hankali na ya tashi. Wai ma kuka kare da uwar ɗakinka ne?
Yanda dai ka bar mu ɗin nan haka muka karasa. Ni dai ban ce mata ƙala ba. Ta gama bambaminta ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ta tattara tsimma kanar ta fita kuma ban bi ta ba. Yanda muka.
Da Allah, tsakani da Allah za ki gaya mu. Dan Allah, dan annabi, wannan ciki na wane ne? Maka ni ba zan
Masur, ka tsaya dan Allah.
To na tsaya.
Bala fa ke magana.
Ina sauraron ka.
Ka zo mu koma.
Kaga, ni da sana'ar shushaina da iyalina da wannan garin gabaki ɗayansa.
Da Bala.
Eh, hada Bala, na yi ban kwana da kowa. Ni zan tafi can neman arziki na. Don Allah ka ƙyale ni.
Nasir, don Allah, don annabi, ka tattara hankalinka wuri ɗaya. Yanzu idan ka bar garin nan, wane ne amini na da zan gani muna tattauna al'amuran rayuwa? Ko a ina kake Allah zai iya ma arziki fa.
Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Masur.
Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Yanzu ina mahaifiyar taki take? Ina Khadija take?
Tana gida.
Yafe min zaluntar ki da dai. Khadija, ki yafe min dan Allah. Khadija, Khadija. Ki buɗi baki ki ce kin yafe min ko zan sami tsiraran tashi kiyama. Khadija, Khadija, ki min magana, Khadija.
Alhaji, da mutuncinka da girmanka da darajanka zaka zauna gaban talaka kada mai kuka. Idan Hafsa kake ba haƙuri, ta bar min Salim, ko kuma Salim kake ba haƙuri dan ya aure ni. Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa. Wayo!
Matsiyaciyar yarinya. Halima ke matsiyaciya ce. Halima ba ki da mutunci. Biki san arziki ba. Wannan mata da ke ganta a kwance, mata ta ce, mata ta ce. Yau shekara ɗaya ɗaya shekara 15 ina neman ta nemi gafararta. Ban ganta ba sai yau Allah ya haɗa ni da ita. Yau muna haɗuwa. Allah ya karɓi kayansa. Salim da Hafsa da ke kallon su marasa gata. Allah ne gatansu daga yau, kuma ni ne gatansu, kuma ni ne uban Hafsa. Ki san wannan. Tashi. Dama an ce matsiyaci ko ya haura kuɗi kafafuwansa sai sun ja ƙasa. Ke matsiyaciya ce. Kuma daga yau na haramta miki cin arziki na haramun. Dama tsakanina da ke ba dangin iya ba na baba, tsintacciyar mage ce ke. Ba ni kullum mota ta. Ba ni kullum.
Sanda zuwa Alhaji. Sanda zuwa Alhaji.
Su wane ne a cikin gida yanzu?
Nan gidan?
Eh.
Eh to gadani dai kam hai Halima.
Halima tana cikin gidan nan?
Eh, amma yanzu ta zo ta ɗauki wannan bakan motar.
Eh.
Shine hai da na dai na ga ta fita, ko akwai abin da za ta sayo ne ban sani.
To bari in gaya maka, ka ji ni kuma da kyau.
To Alhaji.
Halima kada ta sake dawowa gidan nan.
Eh. To.
Ko a bakin gate ka ganta, ko ka kama ta ka haɗa ta da 'yan sanda ko ka kore ta.
Eh.
Kada ka kuskura ka bata ta shigo gidan nan. Na haramta mata shigowa gidan nan daga yau.
To an gama.
Eh.
A inda wannan zancen ne an gama ce.
Eh. To zo. Kaga wannan? Wannan sunanta Hafsa.
Hafsa.
Kuma wannan ‘yata ce, jini na ne, ta ciki na.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Saboda haka daga yau Hafsa za ta iya baka umarni a cikin gidan nan, kowane irin umarni ne kuma ka bi.
Eh. Abba dole ba. Dole.
Na gaya maka.
Insha Allah.
Na gaya maka.
Ba komi.
Hafsa, bismillah mu shiga ciki.
Na'am Alhaji.
Wato abin da yasa na kirawo ka zai domin mu yi magana cikin sirri, saboda na aminta da kai kuma na yarda da nutsuwarka.
Eh. To. Gaskiya ne.
Na yi waya da area commander, zai bani 'yan sanda, wasu da uniform ɗin 'yan sanda, wasu kuma da kayan gida.
To. To.
Za su dinga zirga-zirga a ƙofar gidana da cikin gidana.
To.
Ba lalle ne ka san su ba, shi isa na gaya maka tun yanzu.
Alhaji, to maimakon ita area ta baka ɗan sanda, ma zai hana ta baka gidan rediyo gaba ɗaya.
Kai, sha sha sha, ba irin wannan area ake nufi ba.
To.
Area commander ma'ana shugaban 'yan sanda na yanki.
To, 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 haka ne za ka she.
To abin da isa na sanar da kai haka saboda wannan yarinya Halima, kai ka san mun kore ta a gidan nan.
Eh. Ye. Gaskiya.
Kuma ni na san babu Allah a cikin zuciyarta, za ta iya dawowa da mummunan manufa don ta cutar da mu.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ko ta dawo cikin dare ko kuma ta dawo washe gari.
To.
To idan ta dawo sai 'yan sanda su kama ta, shikenan kaga mu abin nan.
Kai, Alhaji ka kyauta. Wallahi gara da ka ankarar da ni da wuri.
Eh.
Kaga daman giya aka aiko ma aka min cutan kusha-kushi.
Eh.
Cutan kusha-kushi ya kama saniya guda ɗaya. To kaka haka bani hutu ni man na kwana ɗayan ga saniyan.
Eh, amma bayan mun gama wannan rikicin kenan.
Alaikum salam. Yau ina yini?
Wa Salim, kana lafiya?
Lafiya? Ya gida?
Ya harkokinka?
Alhamdulillah wallahi.
Ya kasuwanci?
Mun gode Allah wa.
So Allah ya albarka. Hafsat? Ina fatan babu da wata matsala.
Ba komai.
So Allah ya miki albarka. Allah ya ji kan mahaifiyarki. Mama Salim,
Na'am Alhaji.
idan ka koma gida, ina son ka sanar da mahaifinka cewa ina son ganin shi.
To. So za su ji insha Allah.
To Allah ya muku albarka.
Na gode. Ya su lafiya.
Yawwa.
Rinda da hula ta gaban goshi ko? To na san dai magana ba za ta wuce ta arme ba, in ji mutanen can haka.
Amma yau na gaji wallahi. Kin ji shigowar Bashir kuwa?
Ban ji shigowar shi ba. Me ya faru?
Wala wasu kuɗi nake so ya bani ne saboda akwai wasu kaya da na gani na yara. Shi ne nake so in sauri in siyi kayan kafin su ƙare a gurinta.
Kana nufin wai Bashir ne zai baka aron kuɗi ka siya kayan bebi? Kana nufin kayan yari abin da zan haifa Bashir ne zai baka ka siya? Wai me yasa baka gudun gori ne? Me yasa baka gudun abin magana ne kai?
Da a ce Bashir zai mun gori tun kafin a aure keke da bainiya da ni da yayi mun. Sai yanzu mun ni haka muke zaune, dama shi yake taimaka min saboda ya fi ni ƙarfi.
To ba zai yiwu a wajena ba. Bari yayi ni duk abin da ya shafi raini bana son sa. Idan kai kana so ni bana so. Yarinyar nan fa cousin ɗina ne eh? Shikenan sai a ce komai mijinta ne yake ma mijina yake mun? Mm? Ta zo wata rana ta raina ni?
Kin ga ba wani raina ki da Zaliha za ta yi. Saboda me? A gidan nan haka kika zo kika tare muna tafiyar da tsarin rayuwar mu, bai kamata ki zo mana da wani sabon abu ba ki nemi ki canja. Kai daidai da aikin nan da kika ga ina zuwa, shi ya ɗauki hannuna ya kai ni da roƙo da magiya da menene aka dawo da ni aikin nan. Saboda haka ki ban mu yi abu mai da muka saba.
To shikenan. Na ji tun da haka ka faɗa. Na ji, amma ka rubuta ka ije. Za ka ce na gaya maka wata rana domin baka fi ƙarfin zagi a wajensu ba.
Dama na gaya maka idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri Alhaji Mansur. Kowa ya ci tuwo da ni kuma miya ya sha. Kuma ka ɗebo ruwan dafa kanka, wayannan na ɗebo su ne domin su halaka min kai su.
Ko kaɗan fa baka damu ba. Saboda baka gane abin da hakan yake nufi ba. Nema ba suke su mai da ni kamar jaka a cikin gidan nan. Ni kenan na gyara nan, na share can, na wanke nan. Ni kenan na sauke wannan abincin, na ɗaura wannan. Ba ni da wani aiki sai girki a gidan nan, ko kuma ku fita abin ku aiki ku dawo ku kwashi abinci.
Eh? Yanzu aikin da aka samo Zaliha shine matsala? Ya ke so a yanzu soke a soke aikin nata? Ko ya? Eh? In dai magana girki ne, ki dinga yi da rana, ita in yaso in ta dawo da daddare sai ta yi, shikenan magana ai ta wuce.
Gaskiya to ba zai yi ba. Ni ma aikin nan kawai zaka sama min. Kawai gobe ka ɗibi takarduna, in zaka fita ka fita da su, ka sama min aiki.
Aiki ba ni na sama mata ba. Bashir ne ya samu, idan kuma kina so a roƙe shi sai a roƙe shi inda hali ya samu miki. Amma ni wannan abin ya bani mamaki. Yanzu kina nufin wai kina bakin ciki kenan da aikin da ta samu ko kuma me? Shikenan, kuma dai menene? Ki shawara, ni dai bacci zan yi. Dan na ga ina da abin yi, dan na ga ke kamar baki da aikin yi illa ki sa ido akan rayuwar wasu.
Ni ranta ni ma tana a raina.
Da za ka so ni da kar ka bar ni da sai ka bi ni nawa. San ka ya malala gashi zai kwaran ya kar da ka ce ba ka so na.
Da za ki so ni da kar ki bar ni da sai ki bi ni tawa. San kina malala gashi zai kwara da kar da ki ce ba ki so na.
San ka ya malala gashi zai kwaran ya kar da ka ce ba ka so na.
San kina malala gashi zai kwara da kar da ki ce ba ki so na.
Ina da makiya.
Ai bai kamata kuma ka ɗauki baƙin fenti ka shafa min a fuska ba.
Kamar akwai abin da yake damun ki ko?
Ba abin da yake damuna.
Zara'u ta zo gidan nan kenan.
Zara'u ba ta zo gidan nan ba.
Kina da matsala.
Ka duba irin halin da nake ciki.
Rumana.
Umarnin nan yayi min nauyi wallahi.
Wannan umarnin bai yi nauyi ba.
Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya?
Ki daina wani ɓoye ɓoye ɓoye.
Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba.
Magana banza ke.
Rumana.
Don Allah kada ku tsananta zargin da kuke a kaina.
Aiko ya zama tilas na faɗaɗa bincike na.
Ya bakin gaskiya ta kiran na faɗa muku.
Yanzu na gasgata abin da ya daɗe yana bujuro min a zuciya.
Na shiga uku.
Da Allah ina son ka taimake ni ka ceci rayuwata.
Ba za ki taɓa iya samuna ba har abada. Manir haka nake da jikinka kuwa?
Sai kai gaggawa koma gidan mahaifiyarka domin na tabbatar ta shirya ma sabuwar rayuwa.
Kada ku yarda da maganganun da yake faɗi. Baya cikin hayyacinsa.
Rumana, ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta.
To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai.
Rumana, being a literate lecturer, but he detests having a literate woman as a wife. Why? He married his choice, but he's not living happily. Why? What the hell is happening? Who the hell is trying to destroy his home? And why? Such are his unanswered questions to himself.
Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. A caccanza su. What? Curtains?
Hikima Multimedia Kano steps up with a masterpiece, Rumana.
Kada ka bar zuciyarka ta maye gurbin tunaninka.
Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba, muna nan tare.
Kafirai ne mu, ko zan maguzanci nake ne da kai. Ta yaya za ka zama matar da ka zaɓa ka rabu da ita, ka rubuta mata saki ɗaya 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 har uku? Iyakokin Allah sun ƙarfin ai wasa da su.
Ƙazafi zaki min?
Ka tabbatar masa da kayan sakin nan.
Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin.
Dama saki ya taɓa zama wasa ne?
Burinka ya
Watch how the series of misfortune events unfolds in this spectacular suspense-packed thrilling drama, Rumana.
Sai dai mu ɗau dangana.
A Sani Dahiru Yakasai Coach movie. Executive producer MD Hikima. Co-producer Yunusa Ma'azu. Producer Alhaji Sheshe. Story and screenplay Musa Saraki. Voice over General BNB. Official trailer The Big Boss AMS Mainagi. Rumana. Directed by Ali Gumzak.
Tana da damar da za ta halarci gidana a duk lokacin da ta buƙata.
Wane irin amfani kake mata?
Ina mata amfani ta ɓangarori da dama.
Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci?
A shawarce ina ganin abin magana iyana.
Sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci.
Manir, ka umarci Yallaɓai ya tsaida magana na iyana saboda kar a je allura ta tono garma.
Ba ni da buri a duniya da ya wuce in gan ku da kai da ita. Kun wulaƙanta idan duniya, kun kaskanta.
Manir ba wani ba ne illa
Rumana.
Takardar me wannan, Abbas?
Ba na jin da wata takarda da namiji yake ba mace da ta wuce takardar saki.
Abbas ne ka saka? Duk irin mutunci da karamcin da na nuna maka, abin da zaka saka min da shi kenan? A daki mutum kuma a hana shi kuka? Duk wulakancin da kake min bai ishe ka ba sai da ka haɗa min da saki?
Ina ganin abin da ya dace da miki kenan.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Da abin da zai saka mana kenan ya sako min ya ta har gida?
Yanzu wannan wahalallen yaron annamimi bai da kome.
Ba dai kin ce kin ji kin gani ba? Tsayuwar daren ce bata ishe ki ba, saki ta yi.
Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa a duk lokacin da aka saki mace, ma'ana aurenta ya mutu.
Kamata ya ta zauna a ɗakin mijinta domin ta cika kwanakin iddata.
Fita min daga gida. Idan baka fita ba, billahi lazi sai na ɗaure ka ɗaurin da har abada ba za a san inda kake ba. Get out.
Ni ina kyauta zaton matan da yake bi ni suka tunzura shi yi wannan abu.
Ai da ganin kura za ta iya cin mutum.
To duk abubuwan da muka yi dama lokaci muke jira, to yanzu lokacin ramuwa yayi.
Duk wani abu da kike da buƙata a gidan nan wanda zai bata masa rai, ya bakanta mai, ya kuntata mai, ya ɗatata mai, ya riƙa cin maƙaƙi a makogaran sajiya na ya cikin ɗakinsa. Saboda Allah, la ilaha illallah. Hajiya, bara kika kani.
Da ya kuskure ya ɗau hannunsa ya mare ki, wallahi sai na sa an ɗaure shi har igiya ta saura.
In ba kai butul ba ne, me uban bai maka ba?
Ya kamata a ce kin zama mai tawakkali. Mutuwar aure kuma ba akan ki aka fara.
Ƙarya kake yi, baka isa ba.
Kar ka sake, kar ka sake kamare ni, nan ba gidanka ba ne, gidan ubana ne nan. Kana sakewa hannunka ya taɓa ni, to a prison zaka kwana, in gaya maka.
Gudu a Duhu.
Ke ina za ki yanzu?
Gurin 'yan wasan Hausa za ki?
Ai ya zama dole mu neme su duk inda suke.
Na zama mata kamar uwa kamar uba, sannan kuma na yi wani ƙuduri a raina.
Ta yaya za ka yanke wannan irin babban hukunci?
Su ma 'yan wasan Hausan dai ba su da dai lissafi.
Gudu a Duhu.
Ku ɗauka na yafe muku ne dan na yi kuka. Wallahi ban yafe muku ba.
Ba laifi kika yi ba.
Su waye wa laifi? Ya za su bi shi aikata mai haka?
Ni da suka zo suka yi min a nan, ba don Allah ya sa ina da jarumta na kaddamar musu.
Ke kika kashe shi?
Kai ne, ni kuma?
Zo ka nuna musu yadda muka yi masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To succeed in their mission, they must identify themselves with a man belonging to the underworld. Gudu a Duhu.
Ai na ka samu kuɗi.
Ni ɓarawo ne. Ɓarawo.
Wani ɓarawo ne zai zo wajen nan sata bayan ga kunan ku ne manyan ɓarayin?
A wannan shi ne bulayi bara a kufai inda ake faɗa.
Gudu a Duhu. Special presentation from Kamfa Motion Pictures. Gudu a Duhu.
Sir, this is our breakdown budget.
Wai wace rana ne?
Juma'a.
Ba na taɓa littafi da biro.
Ana Juma'a?
Ah! Ya ka kure ni?
Gudu a Duhu. And now they are in terribly dangerous situation. Gudu a Duhu.
Sumi? Wace ce Sumi kuma?
Gudu a Duhu, wanted by the underworld don for so many reasons. Find out the reasons, what transpires, and the aftermath in this highly conflicting movie. Gudu a Duhu.
Akwai wata magana da nake son in gaya miki wadda take cikin zuciyata.
Kai dala Allah ba zo wannan magana ba tukunna.
Tabbas in ya zo wurin nan sai ya raina kansa, dan watakila ma hammarinsa zan iya yi.
Me yasa kika tsane shi haka?
Story and screenplay, Yakubu Inuwa AIK. Official trailer, Abdulaziz AZ. Co-producer, AY Martinko. Gudu a Duhu.
Yaya Habib ne fa ya rasu ba Adams.
Adams ya riga Habib rasuwa.
To me yasa ya kashe kansa? Har yanzu 'yan sanda sun kasa gano su waye suka aikata mishi wannan abu.
Executive producer, Kawu Muhammad Kamfa. Producer, Ibrahim S. Jidawa. Assistant Director, Yakubu Inuwa AIK. Gudu a Duhu.
Ko tsoron Allah ba kwa yi? Ko tausaya min ba kwa yi halin da na shiga? Ƙarfi da ku ba ku da aikin yi sai ƙarya. Laifina ne da na tsaya kamar ku kuna rena min wayo.
Directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Gudu a Duhu.